Ko al'abdu salih, bawan Allah nagari mu'mini, yana kasancewa ne ga mu'minai. Ba ya zamo ba aka san su ba. Shi ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Su kuma ba su da Allah, ba su da manzon Allah ba. To me zai hada su su haɗu? Ai haɗawansu zai kawo matsala ne ma. To daga san da aka haifa mushriki za ta ji daɗi, shi ya ji haushi. Daga san da aka haifi musulmi za ta ji haushi, shi ya ji daɗi. Rawan ya koma kamar ana wani gasa ne, kullum burin wannan ya kada wannan, shi ya zama a gaba. To ba haka ake rayuwan ba. Ba haka gwanda ya auri musulma. Wannan shine abin da malamai suka faɗa mana. Malamai suka faɗa suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ulaika yad'una ila an-nar. Wai su wa kenan? Al-mushriki wal mushrikat. Mushrikai maza da mushrikai mata su ke kira zuwa ga kafircewa. Ai ila a'mal al-mujibati lin-nar. Za su sa ka aikata aikin da zai wajabtar da kai sai ka shiga wuta. Sabon Allah kenan irin wanda suke yi. Allah ya ce amma shi kuma wallahu yad'u ila janna. Shi kuma Allah aljanna yake so ku shiga. Hakinan ko alqur'ani ya kamata mutum ya gane cewa shi Allah ba azaba yake so mutane ba. Allah abun da yake so shine ai imani, ai biyayya da shi shike. Na ga kai tsammanin wai Allah ke so ya azaba ba. A'a. Amma wannan aya saboda ruɗeɗeniya da muka ji cewa mushriki Allah ya ce, bai fayyace wani ahli kitab ko ba ahli kitab ba. Sai malamai suka yi tambaya kuma suka ba mu amsa. Suka ce hal yajuzu nikahul kitabiyat? Yanzu wai shin tunda Allah a nan mushriki ya ce, to su ahli kitab masu littafi, shin su ya halasta a aure su ko bai halasta ba?
Na'am.
To dalla qawluhu ta'ala wala tankihul mushrikat hatta yu'min ala hurmati nikahul majusiyat wal wasniyat. Malamai suka ce a wannan dai aya abin da Allah ya haramta ya hana a yi shine auren majusiyat. Majus Allah ya hana auren su, ya haramta. Wal wasniyat, wanda za su bauta gunki, Allah ya hana aure su. A wayannan mutane su Allah ya hana aure. Wasu malaman sun ce da su kaɗai ne, banda su za ka iya aura. Kaji